Assalamu alaikum masu sauraro, sunana Arab Kan Maiduguri wanda nake gabatar muku da shiri mai suna Duniyar TikTokers. Yau Duniyar TikTokers ta yi ta zakulo muku shahararren wanda aka fi sani da mawaƙi kenan. Barka da shigowa mawaƙi, masu sauraro suna san waye ne.
Barka dai.
Suna tare da waye ne?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Amin alaikum assalam.
Wato A taƙaice dai sunana wato Adam M Fasi, kamar yadda aka sani mawaƙi ne ni kuma wato jarumi ne wato a wannan harka ta masana'antar mu wato ta Kannywood. A gaskiya na ji daɗin wannan gayyata ta da aka yi ta farko kafin in fara cewa komai.
Gaskiya ne. Adam M Fasi, akwai ɗan tambayoyi da muke so mu maka kamar yadda muka saba a wannan program muke tambayoyi.
Na'am.
Da fatan za ka amshi wannan tambayoyi da za mu yi maka.
Insha Allah.
A tambaya ta farko shine me ya ja ra'ayinka sai ka zo ka tsinci kanka a wannan sana'a da kake yi yanzu?
Gaskiya abin da ya jawo ra'ayina wato harkan waƙa zan iya ce maka ko fim ba wani abu ba ne, ni mutum ne wato in ga mai son aika saƙo. Wannan saƙo shine bai wuce in ce mutum ne ni mai son na faɗakar ko kuma na ga na faɗi magana. Ka san akwai abin da yanzu idan kai ni da kai ne in muka zauna na ce maka Arab ina jin daɗin yadda nake zama da kai da sauransu, zai ƙare iya ni da kai ne.
Gaskiya ne.
Ka gane ba? Amma idan aka ce akwai wata hanya da zan bi in faɗa duniya ta ji gaba ɗaya, zai zama ba iya kai kaɗai ba ne zaka ji wannan abun, duniya ce gaba ɗaya za ta ji. To gaskiya wannan abun yana daga cikin abin da ya jawo ra'ayina na faɗa harkan waƙa, saboda na san cewa ta wannan hanyar ne kaɗai zan iya aika saƙo ya tafi inda ni na san ba zan je ba.
Gaskiya ne. Adam M Fasi, muna godiya da wannan abin da ka faɗa mana. So tambaya ta biyu shine Adam M Fasi, wane ƙalubale ka samu a wannan sana'arka da kuma nasarar da ka samu?
Gaskiya na samu nasarori zan iya ce ma da yawa, kamar yadda na fuskanci ƙalubaloli zan ce ma. Saboda nasarar da na fuskanta gaskiya Na ji daɗi gaskiya yadda na tsinci kaina a matsayina wato na mawaƙi kuma wanda nake a matsayina na ɗan fim.
Kaɗan daga ciki.
A gaskiya wato harkan waƙa gaskiya ya kai ni inda ban yi tsammani ba, kuma na haɗu da mutane da yawa wanda ban sani, kuma na yi achieving ɗin abubuwa da yawa a rayuwata wanda ban taɓa tsammani wato zan yi achieving ɗinsu ba, har ga Allah a sanadiyyar waƙa na yi wannan achieving ɗin wannan abubuwan.
Gaskiya ne.
Sannan ƙalubale kuma ka san daman ba a iya rasa mutum da ƙalubale ɗaya biyu.
Gaskiya ne.
Duk inda akwai samu akwai faɗuwa.
Akwai faɗuwa, gaskiya ne.
To dama wannan dole ne, akwai nasara akwai rashin nasara a ciki. To gaskiya na fuskanci ƙalubale wanda ba zan iya cewa ba zan iya manta da shi ba.
Gaskiya ne.
Saboda akwai abokina wanda ya taɓa faɗa min wani magana wanda a like lokacin da na fara harkan waƙa wannan abun gaskiya ya matuƙar ɓata min raina, wanda shi ina tunanin a yanzu haka maybe ya manta maybe bai manta ba. Amma kuma har yanzu ni na ganin shi, ka san an ce ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Akwai mutanen da suna ganin shi da mutunci da sauransu wanda zai iya zama na faɗi wani abu akan shi wanda ya mun ba daidai ba, wani zai iya jin haushin shi akan wannan abin da ya mun.
Gaskiya ne. A Adam M Fasi, muna godiya. Tambayar mu ta uku shine Adam M Fasi, a wannan sana'a da kake yi, waye ne su waye ne masu gidanka?
Eh gaskiya
Wanda suke maka suke iya ƙoƙari wajen ganin ka ci gaba.
A gaskiya ina da masu gida guda biyu a wanda ba zan iya gaskiya mantawa da su ba har abada.
To a M Fasi, a cikin masu gidanka baka gaya mana sunansu ba?
Eh, a masu gidana guda biyu wanda na faɗa maka da sun abu ba zan iya manta da su ba.
Waye da waye kenan? Sunansu?
Akwai Abba Shehi.
Abba Shehi.
Sannan akwai Ahmad Ebarius.
Akwai Ahmad Ebarius. Gaskiya ne. A cikin Ahmad Ebarius da Abba Shehi ka ɗauka mana mutum guda ɗaya. Kuma ka faɗa mana abin da ka sani a kansa.
To ai Dukansu biyu mutane ne wanda suna da abin alkhairi a kansu.
Na alkhairi. Eh, mun san dukansu biyu mutane ne wanda suna maka gwagwarmaya.
Sosai ma kuwa.
Amma muna so ka ɗauko mana guda ɗaya kuma ka faɗa mana abu guda uku da ka sani a kansa Adam M Fasi. Masu sauraro suna jin ka. Da kuma masoyanka duk suna so su ji.
Gaskiya ba zan Abin da nake so kai ka fuskanta shi ne dukansu mutane ne wanda suna da muhimmanci a rayuwata. Idan ka ce in ɗauki ɗaya in bar ɗaya, ba wanda zan iya duka zan iya ɗaukan ɗaya a cikin su in bar ɗaya.
Shirin ne haka ya kaya. Ina son ka zaɓi mutum ɗaya masoyanka za su so su ji haka.
Gaskiya duka suna da muhimmanci a gurina.
Ba ka so ka faranta masoyanka ne?
Ban ce maka ba na son faranta musu rai ba.
So ka faɗa musu guda ɗaya, ka faɗa musu guda ɗaya a cikin wanda a cikin guda biyu, ka faɗa musu guda ɗaya kuma ka gaya mana abu guda uku da ka sani a kansa.
Na tabbata
Adam M Fasi.
Sai dai in faɗa maka dukansu. Amma ba zan iya ce maka wane ko bar wane ba.
So masu sauraro kuna ji na yadda program ɗin muke kasancewa da ni da Adam M Fasi. Adam M Fasi ya ƙi ya faɗa mana. Tambaya mu ta uku shine Adam M Fasi. Za ka iya gaya mana sunan budurwarka?
Kai. Mu je tambaya ta gaba.
Muna jin ka, gaya mana sunan budurwarka Adam M Fasi.
Budurwata. Budurwata.
Wanda kake santa. Wanda yau idan aka ce ka fito za ka fito kuma ku yi aure.
To na rasa ma me zan faɗa maka.
A'a to, ka ba mu amsa. Muna jin ka, masu sauraro suna jin ka wannan.
Eh to, Ina da budurwa.
Faɗa mana sunanta.
Amma kuma gaskiya ba zan iya kama sunanta a social media ba. Saboda gaskiya.
To ai idan ka faɗi sunanta ba wanda ya santa.
A'a. Ba zan iya kama sunanta Ina dai da budurwa, ni dai na gaya maka, amma gaskiya ba zan iya kama sunanta ba.
Ba gani ban santa ba. To shikenan. Amma kana santa sosai?
Da gaske ma kuwa ƙwarai.
To shikenan, da budurwarka da kuma baka kyautar naira miliyan 10. Ka zaɓi guda ɗaya. Yau a ce amma kyautar naira miliyan 10 Adam Fasi. Kuma miliyan 10 Ko kuma budurwarka da kai kake ka faɗa mana sunanta.
Ko kuma budurwa. Kai, gaskiya budurwa ta zan ɗauka.
A'a, Adam Fasi.
Ina da tabbaci.
Miliyan 10 fa.
Ai sanda nake mutum ya wuce wannan miliyan daga miliyan 10 ai.
To kin dai ji yanda masoyin ke magana, an aje masa miliyan 10 da ke ya ɗauki ke. To Allah sa dai Adam Fasi da gaskiya ke a cikin zuciyar shi, ba kawai ya faɗi saboda muna cikin program ba ne. Adam Fasi, tambayar mu na huɗu shine, Adam Fasi, ka taɓa yaudara? Kuma an taɓa yaudaran ka?
Eh to gaskiya ban taɓa yaudara ba. Amma ni an taɓa yaudara na.
Me yasa idan kullum muka kawo mutane a cikin shirin idan su ce su an taɓa yaudarar su amma su ba su taɓa yaudara ba?
Eh to gaskiya ne.
Kuma kai ma ka faɗa mana.
A gaskiya abin da zan ce maka, ni ban taɓa yin yaudara ba, sai dai an yaudare ni, saboda ina da dalilin da yasa na faɗa haka.
Kaɗan ba mu takaitacce yanayin yadda yaudarar ta
Dalilin da yasa na ce maka wato an yaudare ni, zan iya ce maka ma shine ma dalilin da yasa ma na faɗa kusan harkar waƙa. Saboda an taɓa min wani abu wanda gaskiya budurwar da nake so, har mun yi alƙawarin aure da ni da ita. Mun dai like alƙawari dai wanda
An ce ka fito, ka ki ka fitowa, sai kuma me ake cewa, late comer sai ya zo.
Ba gane? A'a.
A to.
Ba maganan an ce
To an ce ka fito baka fito ba, sai late comer ya zo kawai sai da ke ta.
Me yasa zaka yanke hukunci haka bayan ba kai ni ne saurayinta ba kai ba ne saurayinta?
To, Adam To ina ga kama haka ne ai.
A wannan tambayar naka ba haka ba ne.
To ba mu.
Abin da yasa na faɗa maka haka shine a saurare mu a kashi na gaba.
To masu sauraro, muna godiya da kasancewa a wannan gidan talabijin mai suna Duniyar TikTokers TV, wanda muke da channel ɗinmu a YouTube wanda za ku dinga samun wannan shirin a kowane lokaci insha Allah.
Shiri na gaba.
Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alaman ƙararrawa domin idan mun ajiye muku wannan shirin za ku dinga samun sa a cikin nishaɗi. Shiri ne wanda aka ce masa Duniyar TikTokers TV. Adam Fasi.
Na'am.
Wannan gayyata da aka yi maka wannan shirin program ɗin mai suna Duniyar TikTokers TV, wani irin shawara kuma wani irin jan hankali za ka yi wa manya da kuma wajen ci gaban wannan shiri da kuma yadda aka samu Kayat Restaurant ta ɗauki wannan ɗayan wannan program ɗin a dinga samun saboda ci gaban matasa da kuma ci gaba wa arewacin Najeriya ta da ita jihar Borno kenan Maiduguri. To masu sauraro, mun ji yadda hiranmu ya kaya da mu da babban baƙonmu wato Adam Embassy. Adam Embassy, muna godiya da wannan gayyata da ka zo mana wannan gidan program ɗinmu mai suna Duniyar TikTokers TV. Ubangiji Allah saka alkhairi. Da fatan kuma next idan zamu wannan Duniyar TikTokers TV tana buƙatan ka, za ka ƙara bada gudunmuwa, ka bada lokacin ka zo wannan program.
Insha Allah, ai dole ma zo da wuri saboda wannan abun mu ma mun jima mana san irin wannan abun a ce a cikin garin mu an ga wannan abubuwan ai.
Gaskiya na da Embassy.
Na yi farin ciki sosai kuma ni ma ina godiya sosai, Allah ya saka.
Amin.